Zaman kansu da waɗansu ma'aikatu da hukumomi. Haka kuma ya bayyana cewa samar da mafi ƙarancin ma'aunin albashin ga likitocin zai taimaka wajen magance yawan hijirar likitoci zuwa ƙasashen ƙetare. To a ɓangaren makamashi kuwa, kamfanin fetur na Najeriya NNPC Limited ya fara jarabawa ga waɗanda suka nemi gurbin aiki kimanin mutane 45,689 zuwa ga kamfanin NNPC Limited. Magana da yawun kamfanin NNPC Limited din, Olufemi Soneye, cikin wata sanarwa da ya fitar ya ce za a ɗauki ma'aikatan ne a ma'aikatu daban-daban da hukumomi da sauran ɓangarori da suke fannin na makamashi. Ga masu sha'awa waɗanda suka cike ta shafin yanar gizo da aka buɗe na kamfanin NNPC domin neman guraben aikin yin. A cikin a ci gaban da ake dai, bayan da aka nemi guraben aikin a jiya, kamfanin NNPC ya fara jarabawa ta gwaji ga waɗanda suka nemi guraben. Cigaban da ya biyo bayan sanarwar da aka yi ta ranar 25 ga watan Yuli na 2024 ta gabata, inda kamfanin ya ba da sanarwar sabbin gurabe na ayyukan yi da wanda aka cike damar, kuma sai kawo yanzu ne ake gudanar da jarabawar. A cikin wani sabon sako game da batun da kamfanin NNPC ya wallafa ta shafin X, ya bayyana cewar ya ga a ci gaba da gudanar da aikin tantancewar a bisa tsari wanda zai kasance a fayyace. A ɓangaren tsaro ko, an ba da rahoton mutuwar wani manomi, Isiyaku Gambo, a wani harin bam da ya tashi a kusa da Basa da ke ƙaramar hukumar Shiroro a jihar Neja. Mazauna yankin sun bayyana cewa wanda abin ya shafa ya taka bam din ne da ake zargin cewar an dasa shi akan hanyar da ke tsakanin ƙauyen Unguwan Usman da Basa a lokacin da yake kai amfanin gonarsa zuwa gida akan babur. Wata majiya ta bayyana cewa gawar mamacin wanda ta fashe a sakamakon fashewar da aka fuskanta, yanzu haka dai ana ci gaba da tattara ta domin ganin an gano asalin wato inda sauran sassan jikin suke. Kakakin na 'yan sanda a jihar ta Niger, SP Wasu Abiodun, bai mayar da martani daga saƙon karta kwana da manema labarai suka aike masa ba. To da muka dawo birnin Dabo, ɗaruruwan babura masu kafa uku kenan na kasuwanci masu amfani da wutar lantarki da mata za su riƙa tukawa nan ba da jimawa ba za su fantsama sassa daban-daban na birnin Kano domin sauƙaƙa tsadar sufuri da ake fuskanta da kuma rangwame ga mata har ma da ɗalibai wanda suke fuskantar wahalhalu. Yanzu haka dai mata guda shida mahaya, waɗanda akasarinsu waɗanda suka kammala karatun digiri ne, sun kammala samun horo ƙarƙashin wata ƙungiya mai zaman kanta domin fara amfani da waɗannan babura masu kafa uku da suke amfani da lantarki. Na haka rahotonmu na musamman na wannan mako da wakilin Caleb Jacob ya haɗa mana ya nazari dangane da tasirin waɗannan ababen hawa da suka kasance sabbin hanyoyin sufuri tare kuma da sabon salon da tsarin ya zo da shi. Ga Kamaluddin Muhammad da fassarar rahoton.
Mary Michael ɗaliba ce ta kwalejin ilimi ta tarayya da ke Kano kuma mahaifiyar yara biyu. Ta kasance dillaliyar tallan kayayyaki a kasuwa. Ta yi amfani da damar neman mata masu sha'awar tuka babur ɗin a daidaita sahu a Kano. A matsayinta na dillaliyar kayayyaki, ta yi tafiye-tafiye zuwa Bichi, Wudil da sauran ƙauyuka masu nisa a kullum. Kuma ba a biyan ta isasshen albashi wanda ya zama damuwa a gare ta. Hakan ta sa ta yi yunƙurin samun wata sana'ar da ba ta buƙatar sai ta bar gari. Da farko dai 'yan uwan Mary sun nuna shakku game da matakin da ta ɗauka, suna masu cewa za ta fuskanci yiwuwar cin zarafi, kushe da nuna isa tsakanin takwarorin sana'ar ta maza. Ta dai tabbatar musu da cewa ta shirya fuskantar kalubalen. Tana aiki daga ƙarfe 3 na rana zuwa ƙarfe 7 na yamma a manyan tituna kawai saboda dalilan tsaro. Mary ta ce tana samun kimanin naira 60,000 a hayar da take yi tsakanin ƙananan hukumomin birni, Fage da ƙaramar hukumar Ungogo a duk mako.
To da ina aiki a kasuwa ne, ina sales. Wata rana ka je ka yi aikin waya, akwai wani sales da muke a waya, kuma gashi za ka je wurare daban-daban ka je ka yi sales. Suna ni van sales rep ce. Gaskiya aikin tana da wahala sosai. So da na ga wannan keken sai na ce ma kaina, kai, ba gwara yin aikin da na san cewa ina aikin nan wurin ɗaya ba ne ba. So shi yasa abin da yasa nake nan na bar wurin aiki na na zo na tuka keke.
Sai dai sakamakon matsin tattalin arziki da ake fama da shi wanda ya shafi harkokin kasuwanci, hakan ta sa wasu daga cikin fasinjoji ba Sa biyan ta kamar yadda ake biyan sauran masu a daidaita sahu. Suna ikirarin cewa tun da babur ɗinta mai amfani da lantarki ne, ya kamata a biya ta ƙasa da na masu amfani da man fetur.
Ne wasu in suka gan electric keke ne sai su hau a kasa kuɗi, inda ake tafiya 300 sai su ɗauka 200, inda ake tafiya 350 sai su ce ba za su baki yadda ake ɗauka ba. Gaskiya tana shafin mu gaskiya ta wurin gudanarwa.
Ita ma Amina Abdulsalam, 'yar shekara 48, wadda ta kammala digirinta na biyu da kuma 'ya'ya guda uku, ta ga dacewar faɗaɗa komarsa duk da cewa tana koyarwa a wata makaranta mai zaman kanta. 'Yan uwanta sun ba ta shawara kan sana'ar tata. Amina na ɗaukar fasinjoji daga Fage zuwa ƙananan hukumomin Nasarawa, Ungwaggwa da cikin birni. Ta bayyana yadda fasinjoji mata ke kin shiga a daidaita sahunta, amma takwarorinsu maza na ƙarfafa mata gwiwa.
Da yawa mutane sun karɓi abin, sun yi na'am da shi, sun yaba, sun ga cewa abu ne wanda za a ringa ɗaukan mata 'yan uwansu, mace ta ɗauki mace ko kuma mata, ba tare da gwamutsuwan nan da ake tsakanin maza da mata ba. Maza kashi 95 sun yaba, sun ba da goyon baya, kullum kuma suna taimakawa da addu'a.
Amina ta ce duk da kalubalen tattalin arziki da ake fuskanta da ya kawo ragowar tafiye-tafiye, tana samun akalla naira 5,000 a sa'o'i 3. Ta bayyana yadda take tallafa wa tsofaffi da ƙananan ɗalibai.
Akan yi wa mata ragi a ɗauke su, musamman ma manya ko dattijai haka. Mun ma fara yi da kyauta ne, 'yan makaranta ma muna ɗaukan su kyauta. Ta musamman 'yan makarantar gwamnati, muna ganin su 'ya'yanmu ne, ƙannenmu ne, ni kamar ni 'ya'ya ne a wajena. Ƙarfe 6 an tashi.
Ba kamar sauran baburan a daidaita sahu masu launin rawaya da aka saba gani a cikin gari ba, na Amina da Mary ruwan hoda ne da baki da ke da batir guda biyu. Suna ɗaukar fasinjoji guda takwas, shida a baya sai kuma biyu a gefen direba. Wata ƙungiya mai zaman kanta ta mata zalla, Cooperative Society, ce ta samar da waɗannan a daidaita sahu ta hanyar wani bankin kasuwanci wanda ake yin balance a kullum har tsawon watanni 36. Wannan shiri, a cewar wadda ta kafa ƙungiyar, Hajiya Hauwa Ahmad Tarauni, an samar da shi ne shekaru 6 da suka gabata, biyo bayan cin zarafin mata fasinjoji da kuma rashin shigar mata cikin harkokin sufuri a Kano. Hakan ta sa aka hana direbobin ɗaukar fasinjoji maza, sai dai ƙananan yara 'yan makaranta. Wannan na nufin sai dai su ɗauki mata zalla a daidaita sahun. Hauwa ta ƙara da cewa an horar da mata sama da 200. Ana sa ran farawa da direbobi 120 da za su hau titunan Kano a watan Disamban nan bayan kammala ɗaukar horo.
Bacin ɗarin da muna da wajen 200 da suka ƙara fitowa, sun yi rajista da mu kuma an musu training, sun iya tuƙi. To sai dai baburan namu kuma guda 120 da ya kurin muke da su a hannu, don haka nan gaba za mu ƙaro wasu baburan domin kowace a bata na da samu.
Ta kuma bayyana cewa dalilan da ya sa aka zaɓi a daidaita sahu masu amfani da lantarki, wanda ya samo asali daga buƙatar kare muhalli daga illolin sauyin yanayi da kuma gurɓacewar iska.
Abin da ya sa muka sako keken namu ma ya zama na electric ne, wato mai aiki da sola ko kuma mai aiki da wutar lantarki. Shi ba a sa masa fetur saboda yanayin ƙasa da take ciki, fetur ya wahala, rayuwar ma ta tsada ga baki ɗaya. Sannan kuma muna so mu tsaftace muhallinmu da environment ɗinmu, yanayin da muke zaune, duba da halin da ake ciki yanzu na maganar ɗumamar yanayi. To mana ga mu ya kamata mu kawo ta gudunmawa da za mu kawo contribution ɗinmu a wannan ɓangaren.
Yayin da al'umma ke jiran wannan sabon babin, Hauwa ta roƙi gwamnati ta tallafa ta hanyar saka hannun jari domin samun ƙarin baburan don su ma mata su shigo a dama da su.
Iyalan marigayi Sarkin Shanun Dutse Alhaji Aliyu Mai Tama da na Alhaji Yawo Abdullahi Gwamna na farin cikin gayyatar al'umma zuwa wajen ɗaurin auren 'ya'yansu Kabiru Yawo Abdullahi Kebi da amaryarsa Mai Jida Abdullahi Bello. Za a yi ranar Lahadi 8 ga watan Disamban nan da muke ciki da misalin ƙarfe 11 na safe a masallacin Murtala da ke nan Kano.
MM Haruna English Academy, shahararriyar makarantar nan wanda ta fice wajen koyar da ingantaccen turanci a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy suna ɗaukar ɗalibai masu son koyon karatu da rubutu, ko masu son koyon turanci, ko masu son ƙara gyara turancinsu ga maza har da mata. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma.
Kuma za su iya yi ta online a danna www.mmharuna.com. Masu son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Ka ji Turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja su ne na ɗaya.
Assalamu alaikum al'ummar jihar Kano da
To madalla mai sauraro, da fatan ana ci gaba da kasancewa tare da labaran barka da asuba daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM, kuma barkamu da dawowa. Labaran za su tsallaka ƙetare. An fara ƙirga ƙuri'u a can ƙasar Ghana bayan da aka gudanar da zaɓe mai tsauri, inda mataimakin shugaban jam'iyya mai mulki Mahamudu Bawumia ke ƙoƙarin kawar da fushi akan taɓarɓarewar tattalin arziki da kuma ƙalubalantar ɗan takarar jam'iyyar adawa John Mahama. Tattalin arzikin ƙasar Ghana da ke fafutuka yanzu haka ya wato ya mamaye zaɓen, wanda ya kasance babban batun tattaunawa da kuma hankoro tare da fatan masu kada kuri'a domin samun makomar tattalin arziki mai kyau da kuma inganci, bayan da ƙasashen yammacin Afirka mai ƙasar ta yammacin Afirka kenan mai arzikin zinare da kuma koko ta shiga harin taɓarɓarar tattalin arziki da yawa farashin kayayyaki da kuma yin shawarwari dangane da yadda za a ceto tattalin arzikin ƙasar. Masu jefa ƙuri'a dai na zaɓar wanda zai gaji shugaba Bawumia, wato wanda zai zaɓi shugaba Nana Akufo Addo wanda ya murabus bayan da ya wa'adi mafi girma na shekaru, wato na shekaru 4 kenan. Za kuma su zaɓi sabuwar majalisar dokoki a ƙasar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Hukumar kula da harkokin sufurin jiragen sama ta Najeriya ta sake tunatar da matafiya musamman dangane da matakai da suka shafi harkokin sufurin jiragen sama a filayen jiragen sama da ke ƙasar nan, tare da matsaloli da suke fuskanta a filayen jiragen sama. Shugaban hukumar ta NCAA da ne kula da masu wato kula da harkokin filayen jiragen sama ya wannan kira ne a ranar Asabar yayin wani taro da aka gudana a Fatakwal da ke jihar Rivers, wanda ya bayyana cewa akwai harkoki da dama da matafiyan ke da su a filayen jiragen sama. Tuni sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labarin na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mu sallama akwai maimacin kanun su wanda tun da farko aka ji cewar ma'aikatan lafiya ta tarayya ta kawar da dukkanin wata fargaba a Najeriya kan wani sabon nau'i na cutar corona. Ƙungiyar likitoci NMA za ta kirkiro sabon tsarin ma'auni na mafi ƙarancin albashi ga likitoci. An fara jarabawar gwaji yayin da mutane 45,689 suka nemi guraben aiki a kamfanin NNPC Limited. A Ghana kuwa an ji yadda al'ummar ƙasar suka fara ƙirga ƙuri'a bayan zaɓen shugaban ƙasa da aka kaɗa a jiya Asabar. Dokar magana mu a yau na cewar kare goron kura. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 zangon FM, Abdurrahman Balaraba Isa shine tsara labaran kamar yadda aka ji, sai Kamaluddin Muhammad wanda shi ke riƙe da zangon barka da ƙarshen makon Lahadi kuma shi ya sarrafa na'ura. Suna na Nura Haruna Mudi, nake fatan za mu ci gaba da kasancewa lafiya.